بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, abu na farko dai da nake son faɗa shine wannan tsari na shi Alhaji Mustapha na cewar a bari lokacin maulidi ya yi nisa na wata, to shi ke ba wa mutane dama na su zo, saboda in aka ce an yi shi lokacin da ake zirga-zirgar nan, to waɗannan jama'a wasu ba su samu damar zuwa ba. Haka wannan hikima ce babba na kuma cewa a tura ya zama da cewa mutane su dinga yin abin cikin nishaɗi, kuma suna zuwa suna samun nishaɗi, ba za su ƙosa ba saboda daman sun yi kuma suna begensa. Kuma abu na biyu na ban sha'awa shine cewa Shehu Imam Tijjani Usman radiyallahu anhu shi ne wanda ya fara yin maulidi irin wannan tsari bisa umarnin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. To, girmama ɗansa a zuwa ce Sayyidi Bashir ya zama shugaba a wuri, to wannan alama ce na girmamawa ga mahaifinsa wanda shi ne ya jagoranci yin irin waɗannan mawalid da aka saba yi, wanda yake abu ne muhimmi ya zama da cewa wanda ya assasa wani abu na alheri a girmama shi a kuma girmama zuriyarsa. Amma ni ina ganin yana da kyau mu raya wani abu ɗaya wanda shi Ibrahim ya dawwama a kansa a Najeriya, Katsina, Kano, duk shine magana kan 'yan uwantaka. Koyaushe shi Ibrahim yana magana ne kan 'yan uwantaka. Hatta Sheikh Hassan Dim in ya zo yana jaddada wannan magana a game da 'yan uwantaka. Haka muhimmin abu ne malamai su ba wa magana kan 'yan uwantaka muhimmanci, ya zama da cewa ana zance kan 'yan uwantaka. Domin wannan 'yan uwantaka muhimmiya ce, jigo ce cikin al'amura na al'ummar musulmi. Kuma yana da kyau ya zama da cewa wasu littattafai waɗanda da a ce ana raya bayaninsu, kamar misali ka ɗauki Alburda, ka ɗauki Ashafa, ka ɗauki Diwani, kamar yadda alhamdulillahi a Sheikh Sunusi Arzai yana ƙoƙari, kuma kamar shi a Sheikh Ibrahim na gidan Malami Harazimi radiyallahu anhu wajen fassara Ashafa. To a wayi gari a ce waɗannan littattafai guda uku a ce ana raya karanta su da fassara su da zalaƙa irin ta shi Malam Ibrahim da zalaƙa irin ta shi Malam Sunusi, na tabbatar za a samu wani irin canji da shauƙi da jazba wanda zai zama da mutane su fahimci inda aka sa gaba wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma mutane su samu infiali na wato zauƙi wanda zai fizge su zuwa ga bege na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka tabbatar mutane suka zage dantse kan wannan, zai taimaka gaya a wajen wannan. Sannan kuma kamar yadda Sheikh Sharif ya faɗa, wannan addu'a da Sheikh Ibrahim ya yi, akwai buƙatar mutane su riƙe ta, su dinga ƙasar su addu'a, su yi koyi da shi, domin lokacin da aka yi yaƙi na Biafra ya taimaka Najeriya da abubuwa da yawa. Ya zama da cewa mutane su ba wa ƙasar su muhimmanci wajen yi mata addu'a da santa da ƙaunarta da kishinta da santa. Wannan shine abin da shi Ibrahim ke so ya nuna mana: mu so ƙasarmu, mu yi kishi ƙasarmu, mu yi wa ƙasarmu addu'a, mu kuma yi duk wani abu na alheri ga ƙasarmu. Sannan kuma abu ne muhimmi ya zama da cewa mutane su gane cewa babban makasudi na raya mawalid da ake yi shine don a ga akhlaq na Annabi sallallahu alaihi wasallam, don mu fito da waɗannan akhlaq, mu tasirantu da su, kuma su zama sun zame mana jini da a cikin rayuwarmu, ya zama da koyaushe muna ninkaya cikin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka samu hasken Allah ne da gwargwadon koyinka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da gwargwadon kusancinka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka abu ne muhimmi ya zama da cewa mu tasirantu da wannan. Kuma na gode da irin wannan gayyata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.